بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abin da za mu yi magana a kansa a yau shine wani abu ne da muke kallonsa a ido ɗan ƙarami wadda ake furta shi a lokacin sallah, kusan shine mabuɗin sallah, amma kuma yin kuskure da muke yi a cikinsa gaba ɗaya yana lalata mana sallah ba tare da mun sani ba. Wani abin da za mu yi magana a kansa kuwa a yau shine kabbaran harama. Kamar yadda muka sani, muna da rukunai a sallah, waɗanda waɗannan rukunan akwai abin da ya shafi kabbaran harama, sujjada guda biyu, ruku'u, niyya. Waɗannan suna cikin rukunai da suke cikin sallah, wadda ba a karɓan mantuwa ko kuskure a wannan al'amari a ɓangaren rukuni. Don haka abu ne da ya kamata mutum ya tsaya ya mai da hankali a kansa sosai. Kamar kuma yadda muka sani, a lahira ruwayoyi da hadisai sun tabbatar da haka cewa idan sallan mutum ya yi kyau, to komai na safa biha wa ni'ima ya yi kyau. Sannan in sallan mutum ya lalace, to komai kuma ya lalace. To kaga abu ne da ya kamata mu tsaya mu mai da hankali mu lura da kyau. Wadda kuskuren da muke yawan yi a kabbaran harama shine, kamar yadda muka sani, Ƙur'ani da yaren Larabci ya sauka, Ƙur'anan Arabiyyan. Hakanan yaren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine Larabci. Addinin mu, yaren addinin mu shine Larabci. Kaga kuwa tun da ko haka ne, duk waɗannan abubuwan kuma sun zo mana ne da Larabci, kuma dole tauƙifi ne, bi ma'ana da Larabcin za mu yi su. To dole ne mu tsaya mu lura da yaya Larabawa suke furtawa, yaya suke amfani da lafazi, sai mu yi amfani da shi. Ta yadda in mutum ya je ya saba yana yin wani abu daban, to kaga zai zama na cewa sallansa ba ta karɓuwa, bai ma sani ba. Kuskuren da muke yawan yi kuwa shine, kamar yadda muka sani, haka nan yake a Larabci, sannan haka manzon Allah ya yi, haka nan kuma ya sauka mana. In mutum zai yi kabbaran harama ne zai ce Allahu Akbar. To ina nufin muhalli shahidinmu a nan shine ak da hamza kenan, zaka ce Allahu Akbar. To sannan wannan shine zaunan ne. To amma in ka kula, kowa ya kamata ya dubi kansa ya ga hakan yake faɗa. Saboda mene? Saboda in ka kula mutane da yawa yayin da suke furta wannan kalma, zaka ji da yawan mutane muna cewa ne Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saboda sauri ne, ko saboda saurin magana ne, ko cakuɗawa ne, ko menene dai Allah masani. Kowa kuma shi ya san dalilin da yasa yake hakan. Da haka dole ne mutum ya koma zuwa ga kansa ya ji wai lokacin da yake kabbaran harama me yake faɗa. In kana cewa ne Allahu Akbar, to wannan ba ma sallah kake yi ba. Saboda yaushe ake fara shiga sallah? Ana fara shiga sallah ne daga kabbaran harama. Iqama da ta da kiran sallah duk ba a cikin sallah suke ba. Kana fara shiga sallah ne yayin da kai kabbaran harama, ka fita sallah yayin da kai sallama. To in baka yi kabbaran harama da kyau ba, ka ce Allahu Akbar, me Allahu Akbar? Kaga yanzu wannan wani abu ne ka faɗa daban, ba kabbaran harama kai ba, to baka shiga sallah ba, sai dai ka nemi kuma inda ka shiga. To kaga wa bittali sallan ka ba karɓaɓɓiya bace, saboda baka ma yi fara sallan ba, baka shiga sallan ba, baka shiga haramin Ubangiji ba, bare kai sallan, bare a ga cewa sallan kayi sallan, bare a karɓa ko kar a karɓa. To kaga ya kamata mu tsaya mu lura da kyau, mu tantance ga yadda Allah ya tsara mana za mu faɗa, ga haruffan da aka kawo, hamza, kafun, kaga hamza tana da fatha, kafun tana da ɗauri, zaka ce ne akbar, akbar zaka ce ba wakbar ba. Kaga wakbar wani abu daban ka faɗa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa mu gane, mu kuma tantance, mu bambance, mu kuma riƙa yin sallah a yadda ya dace, mu yi amfani da lafuzan da suka dace yadda Alƙur'ani da sunna suka tsara mana. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.